Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa babu wani abun fargaba a ƙasar nan. Hukumar kula da kayayyakin more rayuwar kimiyya da injiniyanci ta ƙasa ta yi kira da a farfaɗo da masana'antun da suka durƙushe. Kuɗaɗen sufurin jiragen ƙasa ya ƙaru daga naira tiriliyan 2 da miliyan 700 zuwa naira tiriliyan 2 da biliyan 93. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, ƙarancin dalar Amurka ya ƙaru a kasuwar hada-hadar kuɗi yayin da darajar naira ke ci gaba da faɗuwa. A labaran ƙasashen ƙetare, tsohon shugaban ƙasar Brazil Lula da Silva ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar, inda ya doke shugaba mai ci Jair Bolsonaro. A labaran wasanni kuwa, raunin da Romelu Lukaku ya samu ya yi tsanani bayan kwashe watanni 2 yana jinya. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarai tare da ni Abdulmajid Badamasi Anka daga nan gidan talabijin na Standard Voice. Dangane da gargaɗin da Amurka da Birtaniya suka bayar a baya-bayan nan kan yiwuwar aukuwar hare-hare a Abuja, mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Babagana Monguno ya tabbatar wa al'umma cewa ba gaskiya ba. Babagana Monguno mai murabus ya ce an shawo kan lamarin tare da ƙaryata gargaɗin Birtaniya da Amurka a matsayin rashin ɗa'a. Ga rahoton Jamila Ibrahim.
Mai ba da shawarar ya bayyana hakan ne a ranar Litinin ɗin da ta gabata a wani taro bayan taron kwamitin tsaro da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranta a fadar shugaban ƙasa. Ya dage cewa gargaɗin na 'yan ƙasar Amurka da Burtaniya ne kurum, kuma yadda aka fitar da shi ya dagula al'amura tare da wuce gona da iri. Ya shawarci 'yan Najeriya da su riƙa gudanar da harkokinsu na yau da kullum ba tare da fargaba ba, inda ya ce jami'an tsaro ne ke da iko, kuma ƙasar na da tsaro. Shi ma da yake jawabi a wajen taron manema labarai, babban hafsan sojan ƙasa Janar Lucky Irabor ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa babu wani abin fargaba, ya kuma shawarci 'yan Najeriya da su kasance da ƙwarin gwiwa kan iyawar hukumomin tsaro na tabbatar da doka da oda. Jamila Ibrahim Dosara, labaran SVTV.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci jami'an 'yan sandan Najeriya da su ƙara ƙaimi wajen yaƙar matsalolin tsaro da ake fama da su, tare da amfani da dabarunsu wajen kare jama'a da ƙasa baki ɗaya. Ya ce shirye-shiryen da suka yi zai kuma nuna ƙarfinsu na tabbatar da an gudanar da sahihan zaɓe a shekarar 2023. Shugaba Buhari, wanda ya yi magana a ranar Litinin ɗin da ta gabata yayin bikin buɗe taron 'yan sanda a garin Owerri, babban birnin jihar Imo. Ga rahoton Al'amin Ibrahim.
Shugaban ya yi kuma kira ga 'yan sanda da su ci gaba da aikinsu ba tare da nuna ɓangarancin siyasa ba a daidai lokacin da ƙasar ke shirin gudanar da babban zaɓe. Ya ce an kashe maƙudan kuɗaɗe a zaɓen kuma bai kamata a bar komai ya wargaje shi ba. Ya kuma yi nuni da cewa 'yan sandan za su taka rawar gani wajen samun nasarar zaɓen. Ya ce taron zai ba da damar tattaunawa kan 'yan sanda a matsayin hukumar da za ta jagoranci zaɓe don gudanar da sahihin zaɓe na shekarar 2023. Dimokuraɗiyyar muna nan daram. Shugaba Buhari ya kuma jaddada aniyarsa na ganin an gudanar da sahihin zaɓe, yana mai cewa gwamnatinsa za ta bar gadon mulki na gaskiya da adalci. Ya kuma ba da tabbacin cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da mayar da hankali kan 'yan sanda, musamman jin daɗinsu domin gudanar da aikinsu kamar yadda ya kamata. Gwamna Hope Uzodinma na jihar Imo ya yaba wa 'yan sandan da suka gudanar da taron da suka gudanar a jihar, ya kuma tunatar da cewa shirin da sojoji suka yi a baya-bayan nan ya tabbatar da cewa jihar tana cikin zaman lafiya. Al'amin Ibrahim Dosara, labaran SVTV.
To a gaida Al'amin Ibrahim. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bar Najeriya zuwa birnin London na ƙasar Birtaniya domin duba lafiyarsa. Shugaban ya tafi London ne bayan ya halarci taron da aka yi da manyan jami'an 'yan sanda a Owerri, babban birnin jihar Imo. Mai ba shugaban ƙasar shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Mr. Femi Adesina, a wata sanarwa a ranar Litinin ya ce Buhari zai dawo ƙasar ne a mako na biyu na watan Nuwamban shekarar 2022. Hukumar kula da kayayyakin more rayuwa da kimiyya da injiniyanci ta ƙasa ta yi kira da a farfaɗo da wasu masana'antun da suka ruguje, musamman na jihar Zamfara, Funtuwa, Zaria da na jihar Sokoto.
Mataimakin shugaban hukumar, Farfesa Muhammad Haruna, ya ce a shirye suke da yin hakan tare da haɗin gwiwar gwamnatocin jihohi da masu ƙananan sana'o'i da matsakaita. Ya ce idan aka dawo da masana'antun, za a gyara sana'ar masaƙu a Arewa. A cewarsa, lokaci ya yi da Najeriya za ta daina shigo da ƙwararrun masana ƙera tufafi da ɗinki daga ƙasashen Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da suka haɗa da ƙasar Senegal da Mauritania da kuma Cote d'Ivoire. Farfesa Haruna ya yi tsokaci kan sabon shirin da aka ƙaddamar a garin Daura na jihar Katsina a wajen buɗe taron horar da matasa 100 na koyar da sana'o'in hannu da kuma wayar da kan matasa 100 kan hanyoyin zamani na ɗinki da ƙerawa. Tarayyar Turai ta fara kamfe ɗinta na inganta haɗin gwiwa tsakanin nahiyoyi don ci gaban zamantakewa da tattalin arziki da siyasa a cikin ƙasashe masu cin moriyar juna. Shirin dai shi ne mafi girma da AU ke aiwatarwa a waje da iyakokinta, wanda kuma ke neman lamuni daga mafi kyawun misalai tsakanin masu cin gajiyar shirye-shirye da AU ke bayarwa, da kuma yin amfani da tasirin mashahurai don samar da sakamako mai yawa. Gangamin na Afirka da AU mai taken WASEED Africa yana gudana a lokaci guda a Najeriya, Kamaru, Congo, Tanzania da Zimbabwe, tare da inganta ingantaccen nasarar da aka samu a baya da aka gudanar a wasu ƙasashen Afirka bakwai daga shekarar 2020 zuwa shekarar 2021. Yana harin matasan Najeriya masu shekaru 18 da 35 waɗanda ke aiki a fannin fasahar zamani. Da take magana kan jigon kamfe ɗin, jakadiyar Tarayyar Turai a Najeriya da ƙungiyar ECOWAS, Mrs. Samuela Isopi, ta bayyana cewa za su haɗa kai da masu faɗa a ji na ƙasa domin bayyana ɗabi'u da kuma burinsu. Za su gudanar da baje kolin nasarorin cikin gida da haɗin gwiwar da aka samu. Ƙungiyar dillalan man fetur mai zaman kanta ta Najeriya a ranar Litinin ta yi barazanar shiga yajin aiki saboda ƙarin farashin man fetur. 'Yan kasuwar, a cikin wata sanarwa da suka fitar, sun ɗora laifin hauhawar farashin kayayyaki ga manyan masu jigilar man fetur, wato depot. A cewar suna saye ne daga depot kan Naira 185 kan kowace lita, inda a bayan sun ƙara sauran kuɗin da suka kashe, farashin zai ƙaru zuwa Naira 200 kan kowace lita. 'Yan kasuwar sun yi nadamar cewa ko a kan Naira 200 a kowace lita, sana'arsu ba za ta iya ci gaba ba, idan aka yi la'akari da tsadar dizal da ake kashewa wajen samar da wutar lantarki a tashar, da kuma yadda masu gidajen tanki masu zaman kansu da ƙungiyar NUPEC suka ci karensu ba babbaka. Sun roƙi gwamnatin tarayya da ta farfaɗo da dukkan depot na NNPC da ke shiyar gabas don ba su damar samun isasshen mai a farashin ƙayyade. Sun kuma nemi ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya da ta tsoma baki wajen yin kira ga ƙungiyar NUPEC da ta rage kuɗin lodin kaya. Kuɗaɗen sufurin jiragen ƙasa ya ƙaru daga Naira tiriliyan 2 da miliyan 700 zuwa Naira tiriliyan 2 da biliyan 93 a watan shida na farkon wannan shekara. Hakan na ƙunshe ne a cikin wasu bayanai hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta fitar. Sai dai bayanai sun nuna cewa kuɗaɗen shiga da aka samu daga fasinjoji a wata na biyu na shekarar 2022 ya ragu daga Naira tiriliyan 1.8 zuwa Naira miliyan 598.73. Hukumar ta ce ƙididdigar safarar jiragen ƙasa a kwatar farko ta shekarar 2022 ta nuna cewa fasinjoji 953,093 ne suka yi tafiya ta jirgin ƙasa, wanda ke nuna ƙaruwar kashi 24.54 cikin ɗari. Yanzu kuma ga labaran kasuwanci da masana'antu. Ƙarancin dalar Amurka ya ƙaru a kasuwar hada-hadar kuɗi yayin da darajar Naira ke ci gaba da faɗuwa. A ranar Litinin ɗin da ta gabata, an sayar da dalar Amurka kan Naira 818 a garin Abuja, yayin da aka sayar da dalar Amurka kan Naira 815 a jihar Lagos. Bincike ya nuna cewa a halin yanzu Naira na fuskantar matsin lamba sosai a kasuwannin bayan fage sakamakon sanarwar da Babban Bankin Najeriya ya fitar.
Na cewa sabbin takardun kuɗi da aka sake wa fasali za su fara yawo a cikin ƙasa daga ranar 15 ga watan Disamban shekarar 2022. Tun baya dai babban bankin ya bayyana haka a makon da ya gabata. Darajar naira sai ƙara faɗuwa take yi a cikin kwanaki 5. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, tsohon shugaban ƙasar Brazil Lula da Silva ya lashe zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasar, inda ya doke shugaba mai ci Jair Bolsonaro da ke neman wa'adi na biyu. Mr. Lula ya lashe zaɓen ne da kashi 50.83 na dukkan ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da Bolsonaro ya samu kashi 49.17 na ƙuri'un da aka kaɗa masa. Za a rantsar da sabon shugaban a ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2023. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jajanta wa gwamnati da al'ummar Indiya biyo bayan rahotannin da ke cewa akalla mutane 141 ne suka mutu a lokacin da wata gada a Gujarat ta Morbi ta ruguje a yammacin ranar Lahadin da ta gabata. Bayan da waɗanda suka mutu, an ceto mutane 177 daga cikin 500, kuma ƙungiyoyi na neman sauran mutane da suka ɓata. Shugaba Buhari, a madadin gwamnati da al'ummar Najeriya, ya bayyana alhininsa tare da jajantawa Firayim Minista da iyalan waɗanda suka rasa rayukansu da kuma al'ummar Indiya biyo bayan wannan mummunan lamarin. Ya yi addu'ar samun lafiya ga dukkanin mutanen da suka samu raunuka. Yanzu kuma sai a tare mu da labaran wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta ce raunin da Romelu Lukaku ya samu ya yi tsanani bayan kwashe watanni 2 yana jinya. Ɗan wasan ya samu rauni gabanin a fara gasar cin kofin duniya da za a buga a ƙasar Qatar a ranar 20 ga watan Nuwamba. Lukaku, wanda aka aro daga ƙungiyar Chelsea, ya dawo a makon da ya gabata a wasan da suka fafata da Victoria Plzen a gasar zakarun Turai, inda ya zura ƙwallo a raga a wasan. Ya kuma buga wasan Serie A da Sampdoria a ƙarshen mako. Lukaku ne kan gaba a wajen zura ƙwallaye 68 a wasanni 102. Masu kallon mu duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa babu wani abun fargaba a ƙasar nan. Hukumar kula da kayayyakin more rayuwar kimiyya da injiniyanci ta ƙasa ta yi kira da a farfaɗo da masana'antun da suka durƙushe. Kuɗaɗen sufurin jiragen ƙasa ya ƙaru daga naira tiriliyan 2 da miliyan 700 zuwa naira tiriliyan 2 da biliyan 93. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, ƙarancin dala Amurka ya ƙaru a kasuwar hada-hadar kuɗi yayin da darajar naira ke ci gaba da faɗuwa. A labaran ƙasashen ƙetare, tsohon shugaban ƙasar Brazil Lula da Silva ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar, inda ya doke shugaba mai ci Jair Bolsonaro. A labaran wasanni kuwa, raunin da Romelu Lukaku ya samu ya yi tsanani bayan kwashe watanni 2 yana jinya. A madadin waɗanda suka tsaya da kawo muku wannan shirin, sai ni Abdulmajid Badamasi Anka ke cewa mu haɗu a wani lokaci.